Alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda karatu ya gabata cewa zan yi bayani akan wannan alifin da yake zuwa farkon aya babu wasali, ya ake karanta shi idan ya zo. Duk lokacin da an ga samu zuwan alifin mai irin wannan ɗauri, harafin da aka gaba in dai ba lamun ba ce, to za mu diba harafi na uku me yake da shi. Idan harafi na uku fataha ce gare shi ko kasara, kamar nan an ga harafin farko alifin ɗauri gare ta. Nace harafi na biyu in dai ba lamun ba ce, duk harafin da ya zo cikin hurufin hija'iyya in dai ba lamun ba ce, to za mu diba mu ga harafi na biyu me gare shi. In ga nunin ce ɗauri gare ta, sai na uku tana da fataha. To abin da za a ba mu harafi na farko shine kasara. Idan na uku kasara gare ta, za a ba na farkon nan kasara. Kuma kenan idan mun ka diba, idan harafin farko ya zo da ɗauri, alifin kenan, harafi na biyu ya zo da ɗauri, to harafi na uku idan fatha ce ko kasara ce, za a ba mu harafi na farko kasara in dai ba lamun ba ce. Duk harafin da ya zo in dai ba lamun ba ce ta biyu, to za a lissafa harafi na uku a ba shi kasara in dai fataha ce ko kasara. Sai a ce in ɗaliku, sai an natsu sannan za ku iya fahimta. Nace idan an ka samu zuwan alifin mai ɗauri, harafi na biyu in dai ba lamun ba ce, duk harafin da ya zo sai a diba harafi na uku. In harafi na uku fataha gare ko kasara gare ta, sai a ba mu harafi na farko kasara, sai a karanta da in ɗaliku. Nan ma shi ne in ɗaliku, ba a cewa an ɗaliku, nan ma ba a cewa an, a'a, sai dai in ɗaliku. Mu je misali na gaba. Misali na gaba kuma, kun ga nan mun riga mun yi bayanin cewa in an ka samu zuwan alifun mai ɗauri, harafi na biyu in dai ba lamun ba ce, to za a dibi harafi na uku. Idan fataha ce ko kasara ce, za a ba mu harafi na farko kasara. To nan kuma harafin farko ɗauri, harafi na biyu ɗauri, harafi na uku damma. Abinda za a ba mu harafi na farko shine damma. Shi wannan bai da matsala. Da kun ga harafin farko ɗauri, harafi na biyu ɗauri, kuma ba lamun ba ce, to za a dibi harafi na uku. In damma gare shi, za a ba mu harafi na farko damma. Sai a ce urkub birijilik, urkub birijilik. Mu je misali na gaba, nan ma shine. Kun ga nan alifin ɗauri, ta'un ɗauri. Kun ga lamun ta zo da mai damma, nice idan na uku ya zo da damma, za a ba mu na farko damma, sai a karanta da utlu. Ba a cewa itlu ko atlu, a'a, sai dai utlu. Saboda me? Saboda harafi na uku damma garai, don haka za a ba na farko damma. Mu je misali na gaba. A wannan wurin ana buƙatar mai da hankali sosai. Nan bari in fara da wannan kafin in zo ga wannan. Nace in harafin farko ya zo da ɗauri, harafi na biyu in ba lamun ba ce, duk harafin da ya zo za mu dibi harafi na uku. Nace in fataha gare shi ko kasara garai, za a ba mu harafi na farko kasara. In dai fataha ce ko kasara ce, za a ba mu na farko kasara. A ce ihdina, ba a cewa a dina, sai dai ihdina. Amma inda damma ce nan, za a ba mu na farko damma. To ga mai lamun nan. Shi kuma duk lokacin da alifin mai ɗauri ya zo, An ka samu zuwan lamun, to harafi na uku duk abin da ya zo da shi za a ba mu na farkon nan fataha. Ƙila nan harafi na uku ya zo da fataha ko kasara, za a ba mu na farko fataha, a karanta shi da alhamdu. Lamun ita ɗaya ka canzawa ka sa in harafi na uku ya zo da fataha a ba na farko fataha. Amma nan inda ba lamun ba ce, inda wani harafi ne, to da za a ba mu wannan alifin kasara. Amma saboda zuwan lamun yasa an ka ba alifin fataha, sai a karanta da alhamdu. Nan ma shi ne ga alifin ɗauri, lamun ɗauri, sai ga zuwan ra'un, an ka ce ar-rahman, alhamdu, na an ka ce ihdina. Wannan shine a taƙaice. Idan akwai mai tambaya sai iya tambaya insha Allah.